Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraronmu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Aure kan Aure, wanda zai dinga zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni da zan dinga gabatar muku Maman Al'amin. Kar ku manta, ku danna mana subscribe, comment and likes, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Bugun ƙofar da ake tamkar za a ɓalle ƙyauren shi ya tilasta ma Hajiya Nafisa tashi daga kishingiɗen da take. Tamkar wacce ta sha wani uban aiki. Ta gaji tamkar wacce aka tunzura ta. Ta zura silifas ɗinta da ke gefen kujerar nata ta nufo ƙofar cikin sauri tana faɗin, "Dakata, ku dakata haka mana." Ta buɗe ƙofar tana musu kallon uku saura kwata. Kafin ta ja wani dogon tsaki, kai ba gida kai ba gidajen mutum bai yi ba. A rayuwa in ba bagidaje ɗan ƙauye ba, waye zai zo ya ta buga ƙofa ya fi minti 30 ba a buɗe ba, kuma ya nace ya ƙi kama gabansa? Ta kauce ta ce, "Ku shigo, kar a koma ƙauye a ce na hana ‘'yan uwa shigowa gidan ɗan uwa." Ba su ce da ita uffam ba, sai ma da suka shige suka kama rawar jikin gaishe ta. Ta ɗaga musu hannu, "Ku saurara, ba na son hayaniya, kun ji ko? Kada ku cika mana gida da warin baki." Ta yi gaba ba tare da ta ba su izinin ƙarasowa ba. Hakan bai hana su damar shigowa falon ba, suna ƙoƙarin zama kan kujera. Ta daka musu tsawa, "Kai, ku dakata. Kar ku sake, wa ya ba ku izinin zama kan kujera? Ku zube a ƙasa. Duk wacce ta zauna min a kan kujera wallahi sai na ci mutuncinta. Ni na rasa irin wannan maita. Sai ka ce ku kaɗai ke da ɗan uwa, ku ala dole dangin miji kowacce ta kwaso busassun ƙafafunta babu ko wadatar basilin don a keta min yadin kujera da busassun fatar jikinku. Ko? To ku zube a ƙasa ku yi ta zama, in ya dawo ɗan uwan naku ka gan shi." Ta balbale su da harara tana faɗin, "Munafukai, inda ba shi da shi babu mai kallonsa balle ya taimaka masa da ko sisi." Ta yi tsaki ta juya ta haye saman benenta. Tun misalin ƙarfe 4 na yamma suke zube, babu wanda ya waiwaye su, babu wanda ya waiwaye su sai dai masu aikin gidan, wata budurwa da tsohuwa da ke ta kai kawo. Aka yi sallar magariba duk suna nan zube. So ma suke a nuna musu toilet don su ɗaura alwala su yi sallah, amma da suka yi ma 'yan aikin magana sai suka ce wai Hajiya ba ta ba su izini ba. Suna nan zaune har aka yi sallar isha'i. ‘Yar yarinyar wadda bata wuce shekaru 27 ba ta dubi dattijuwar wadda ba za ta gaza shekaru 50 ba ta ce, "Gwaggo, ko dai ki tashi mu je gida kawai, dubi yadda aka watsar da mu sai ka ce bola." A nan ‘yar tsohuwar da ake kira da Gwaggo ta ce, "Ke tashi nan wawiya, ina za mu? In za mu kwana a nan muna zaune har sai ya zo. In har muka gan shi sakarya mun warke." Ta gyaɗa kai, "To Allah ya kawo shi lafiya." Ƙarfe 9 daidai Aliyu ya shigo gidan nasa, yana shigowa ya ido huɗu da ‘yan uwan nasa. Da sauri ya karasa yana, "A'a, Gwaggo, yaushe kuka zo? Tafiyar dare kuka yi?" Ya duka gwiwa bibi yana gaishe ta, ta amsa da fara'arta. Da jin daɗi, Rakiya ma ta gaida shi, ya amsa yana mai maimaita tambayar tashi. "Yanzu kuka zo ne ko kun biya wani gurin?" Gwaggo ta taɓe baki ta ce, "Ba inda muka biya Ali. Gidanka muka yo matsinke wallahi. Wannan ‘yar iskar matar taka marar mutunci ita ta zubar da mu tun la'asar muke nan zube. Kai dai ba kai sa'ar mata ba wallahi, ba kai sa'ar mace ba Ali." Cikin rashin jin daɗi ya ce, "Ku yi haƙuri don Allah Gwaggo." Ya miƙe da sauri, sashin masu aiki ya nufa yana ƙwala ma Ladidi kira. Ta zo ta zube a gabansa ta ce, "Gani." Ya ce, "An ba baƙin da suka zo abinci kuwa?" Cikin rawar murya ta ce, "Ai Hajiya ba ta ce ba." Ya dafe kai cike da takaici ya ɗago ya dube ta ya ce, "Je ki kai musu abinci, sannan ki haɗa musu da lemukan kwali da juice ki kai musu. Kuma daga yau duk wanda ya shigo cikin gidan nan kar a sake a bar shi ya fita har sai an ba shi abinci ya ci ya ƙoshi. Sai dai idan shi ne ya ce ba zai ci ba." Jiki na rawa ta ce, "An gama ranka ya daɗe." Sannan ya juya ya fita ya koma wajen gwaggon tasa. Ya zauna yana faɗar, "Amma ban ganki da Rukayya ba ko. Amma gwaggo ya na ganki da Rakiya, ina mijin nata?" Cike da takaici ta ce, "Ai ka san irin halin naku na maza ai, kishiya ya jibgo mata kuma ya soma wulaƙanta ta. Dan ya yi amarya, shi ne ta yi yaji, ka ganta nan yau kwananta 3. Da mijin ya biyo sahu, Na yi masa tatas na ja masa kunne na ce kuma gobe zan koma da ita da kaina. To ka san halin naku, in dai mace ba ta da wani ɗan sana'a, ba ta mai da taro ya zama sisi shi kenan kun raina ta kenan. Shi ne na zo na roƙe ka ka siya mata wani ɗan abin da za ta dinga sana'a da shi a can ƙauyen, don Allah. Ya gyara zama yana ai wannan ba wani abu ba ne Gwaggo. Ya dubi Rakiya yana faɗar ke yanzu me kike so a siya miki wanda kika san yana da saurin kawo kuɗi? Ta ce duk abin da ka siya min ya yi. Gwaggo ta ce ni na san abin da za a fi samun kuɗi. Na san abin da za a fi samun kuɗi da shi, ka siya mata injin murjin taliya da keken ɗinki tunda ta iya ɗinki tun tana gida. Ya ce to shi kenan Gwaggo, Allah ya kai mu goben. Insha Allahu zan sa a siyo mata. Nan suka shiga godiya. Ladidi ta shigo musu da kwandon abinci ta jejjera musu da plate, cokula da kayan drinks. Ya ce Ladidi, je ki gyara musu ɗakin baƙi idan sun gama sai ki nuna musu don su je su huta. Ta amsa da to, ya ce shi kenan Gwaggo, ko da akwai abin da kuke buƙata? Ta ce ba komai. Ba komai, Allah ya maka albarka ya kuma sauya maka da mata ta gari. Bai ce komai ba, murmushi kawai ya miƙe ya nufi sama. Saman bene sashi biyu ne hagu da dama. Ɗauke da katafaren falo wanda aka ƙawata da manyan kujeru da kayan alatu. Za mu iya kiran wannan ɓangare da aljannar duniya a cikin falon. Akwai bedroom biyu wanda yake ɗauke da ƙaramin toilet, duk abin da yake wannan sashen akwai shi a ɗayan sashen. Hatta kafet ɗin da ke tsakiyar ɗakin, sashen matarsa ya nufa, ya kashe kayan kallon da ke ta ruri a banza. Ya nufi ɓangaren nata, kwance take saman katafaren gadonta da ke ɗauke da kayan alatu, daga ita sai wata gajeriyar riga. Rigar bacci iya cinya mai sulɓi, gashin kan nan a barbaje a saman filo, ta yi rubda ciki tana ta latsa-latsa a laptop ɗinta. Yana sallama ta tashi ta zauna a bakinta ɗauke da murmushi. "Wow, welcome my one." Babu alamar zai mayar mata da murmushi. Fuska ya ƙara ɗaurewa, ya jingina da bango ya haɗe hannayensa a cikin ƙirjinsa yana kallon ta dai. Ta faɗa tana kallon shi ba tare da ta ƙara matsawa daga inda take ba. Fuskar tashi ba walwala ya soma magana. Nafisa, wulaƙancin da kike min ya soma isata. Cin fuskar da kike min ya isa haka. Ki sani yanda kike son danginki, ‘yan uwanki da iyayenki, haka ni ma nake son nawa dangin, ‘yan uwana da iyayena. Ya taka har gabanta ya nuna ta da dogon ɗan yatsansa yana faɗar, na rantse miki da girman Allah ki kiyayi wulaƙanta min ‘yan uwa. Ya ishe ka, ya ishe ka haka. Ya ishe ki haka. Wani murmushi ta ja, haɗe da taɓe baki tana faɗar sannu mai iyaye. Dan Allah kai baka ji kunya ba, ka dubi waɗannan damejin halittun har kake kiransu da ‘yan uwanka? Ƙauyawa gidadawa waɗanda kircin talauci ya ishe su. Ji ya yi tamkar tana watsa mishi garwashi a ƙirjinsa. Ya ɗaga hannu zai watsa mata mari, tunanin me ya yi kuma sai ya fasa. Ya saki hannun nasa, idanunsa sun yi jajir, ya juya a zafafe ya bar ɗakin nata. Zuciyarsa na tafarfasa kamar garwashin wuta. Shi Nafisa take zagi? Yanzun ta zage masa tushensa, asalinsa, iyayensa. Ya damƙi sumar kansa ya ja da ƙarfi, idanuwan nan suka rikice tamkar jan gauta. Shin wace ƙaddara ce ta haɗa shi da Nafisa? Me ya sa ya yi auren kuɗi? Me ya kai shi auren macen da ta kere ma ajinsa kuma iyayenta suke taƙama da 'ya'yan banki? Me yasa bai tsaya inda Allah ya ajiye shi ba ya auri tushensa irin asalinsa, da yanzu bai samu kansa a wannan baƙin cikin da takaicin ba, ya ilahi. Abin da ya faɗa kenan, ya faɗa saman kujerar da ke falonsa zuciyarsa na ci gaba da tafarfasa. Tamkar wanda aka tsikara, ya miƙe. Da sauri ya hanyar firij ya buɗe ya ɗauko robar ruwa faro ya murɗa. Ya dinga zazzaga ma a cikinsa ya dire robar saman firij ɗin. Da ƙarfi ya koma ya kishingiɗa. Sanyin ruwan na ratsa musu zuciya, tunanin abin da suka faru. Shekarun da suka wuce suka dinga dawo masa. Shin me ya faru a shekarun baya? Musawa wani ƙauye ne da ke garin Katsina, gari ne da ke ɗauke da jama'a masu rufin asiri. Gidan Malam Shehu ƙaramin gida ne ko a garin gida ne mai ƙaramin katanga, wanda da ka hango shi za ka san gidan talaka ne. Malam Shehu mai almajirai sunan da ake kiransa da shi kenan a garin, ba ɓoyayyen mutum ba ne don ɗan asalin garin ne. Malam Shehu su huɗu ne wajen mahaifinsu, kowanne yana kasuwancinsa wato noma da kiwo. Sai dai duk ba masu da shi ba ne, sai dai rufin asirin Ubangiji.
Malam Shehu kuwa shi bai shi ma da gonar, sai dai ɗan yawonsa da yake da koyar da almajirai a ƙofar gidansa, duk ranar Laraba suke harhaɗa masa naira goma goma. Da shi yake samu yana rufa ma kansa asiri. Sunan matarsa Hafsa, ita kaɗai gare shi, suna zaman su lafiya duk duniya. Ɗa ɗaya Allah ya ba su, wato Aliyu. Tun daga shi Allah bai ƙara ba su haihuwa ba. Malam ya tsaya tsayin daka wajen ba shi ilimin Muhammadiyya. Dan yana ɗan shekara 20 ya haddace Alƙur'ani mai girma tare da sauran littattafai. Aliyu yaro ne mai zuciyar neman na kansa. Hakan ya sa ya dage idan ya soma noma ko aikin gini ko dai ya ɗan soma noma ko aikin gini ko dai wani irin aiki ne, in dai na ƙarfi ne yake yi. Dan kawai ya ga ya faranta ma iyayen nasa. Daga baya ya buɗe wani ɗan kes a bakin titi yana sayar da su rake, biskit, cingom, tom-tom da dai sauransu. A haka yake samu yana tausaya ma iyayensa. Dan Aliyu mutum ne mai jin ƙai da tausayin iyayensa. Hakan ya sa suke matuƙar son sa fiye da komai a rayuwa. Rannan kwatsam cikin almajiran da ya koya ma karatu, da yake akwai 'yan garuruwa da dama, wani daga ciki wanda ake kira da Muftahu ɗan asalin garin Kano ne, ya ziyarci Malam Shehu. Muftahu ya yi kuɗi sosai don harkar kasuwanci ya faɗa tsundum, kuma yana samu don yana da shaguna manya-manya a kantin Kwari. Bayan ya gaishe shi ya masa alkhairi, bayan zai tafi ne ya roƙi malam ɗin akan ya ba shi Aliyu ya tafi da shi don ya sa shi a ɗaya daga cikin shagunansa. Da farko Malam Shehu ya ƙi yarda, sai da yayansa Malam Sule ya sa baki sa'annan ya yarda. Sannan ya ɗauki Aliyu ya tafi da shi, mahaifiyarsa kuwa har kukan rabuwa ta yi da shi, don tana son ɗan nata kamar rai. Iyayensa sun sa masa albarka sosai zuwansa Kano. Ƙaton shago ne aka buɗe masa, Muftahun ya haɗa shi da wani yaro, ana ce masa Ubale. Babu laifi a shagon ana samun ciniki sosai. Kayan cosmetic ne ake siyarwa, duk wata yake biyan su. Don haka Aliyun ke raba kuɗin biyu ya hau mota ya nufi ƙauyensu. Ya kai ma mahaifansa tare da 'yan siye-siyen da ba a rasa ba. A haka Alhaji Muftahu ya shiga harkar siyasa tsamo-tsamo. Aka shiga damawa da shi, mutum ne shi mai gaskiya da ƙaunar mutane. Haka ya sa bai cika samun tangarɗa ba a duk inda ya sa gaba. Kullum cikin kyauta yake, baya gajiyawa. Takarar ɗan majalisa ya fito, cikin ikon Allah kuwa Allah ya ba shi sa'a ya lashe. Don haka aka shiga damawa da shi. Kasuwa ta buɗe, Aliyu har ya fara gyare-gyare a cikin gidansu. Ya canza ma mamansa da babansa gado da ledar ta shimfiɗa. Ya sa musu na zamani, hatta 'yan uwan mahaifinsa bai bar su ba, yana taimaka musu yadda ya kamata. Iyayensa yanzu babu abin da suke son gani irin su ga ya samu abokiyar rayuwa, wato mata kenan. Shi kuwa ta ɓangarensa babu wannan a zuciyarsa, burinsa kawai ya jiƙa iyayensa. Hakan ya sa ya toshe kunnuwansu game da duk wani surutai da za a yi a kansa. Alhaji Muftahu bai hau mulki ya sauka ba, sai da ya ma jama'a aiki na ban mamaki, hakan ya sa jama'a suka ƙara nuna masa so. Aliyu ya biya kuɗi ya zana jarabawar WAEC, don daman ya yi firamare, da ya fara sakandare ne ya watsar saboda matsalar kuɗi. Ya yi jarabawar a sa'a, sakamako ya fito mai kyau. Alhaji Muftahu ya tsaya masa shi da kansa, ya sama masa NCE yake zuwa ranar Juma'a kawai da Asabar. Ya mai da hankalinsa, a shekara 3 ya kammala, ya yi joining da digiri, shi ma part-time ya yi. Alhaji Muftahu siyasa sai abin da ya gaba, don wannan karon kujerar sanata ya nema kuma Allah ya ba shi sa'a ya samu. Wata ranar Alhamis Aliyu na makaranta Alhaji Muftahu ya kira sa a waya ya ce maza-maza ya je airport da mota, ya ɗauko masa ‘yarsa Nafisa wadda za ta dawo daga ƙasar England. Da misalin ƙarfe 3 ya amsa da an gama yallaɓai, a take ya hau mashin ɗinsa ya nufi GRA, gidan Alhajin nasa, daman ya saba zuwa. Don suna mutunci da matar gidan da yaransa, suna girmama shi yadda ya kamata. Ya shiga katafaren gidan wanda za a iya kira da aljannar duniya. Ya samu Hajiya Asiya a zaune kan kujera. Ya zube yana kwasar gaisuwa, ta amsa cikin sakin fuska ta ce, kai tashi, Aliyu zauna kan kujera mana. Ko kuma ƙaraso ma mu ci abinci. Ya ce a'a Hajiya, daman Alhaji ne ya ce na zo na ɗauki mota na je na ɗauko Nafisa a airport. Ta yi dariya ta ce na san ka Aliyu, abincin da ba ka son ci yau sai na ga gudun ruwanka. Ya miƙe ta ce ga key can a kan kujera, ya ɗauka ya fice yana dariya.
Har ya shiga motar yana shirin tada ta ya jiyo muryar Kausar tana ƙwala masa kira ya fito. Ta ƙaraso inda yake tare da murmushi da muryarta mai cike da nutsuwa ta ce, "Yanzun ba za ka tsaya ka ci abinci ba? Jin shigowarka ne fa ya sa na shiga kicin don na haɗa maka juice." Ya sakar mata wani murmushi wanda ke sace zuciyar 'yan mata. Ya ce, "I'm sorry Kausar, ba daɗewa zan yi ba. Nafisa kawai zan ɗauko a airport, just 30 minutes." Lumshe kyawawan idanunta ta ce, "To, na zo na raka ka?" Ya ce, "Kin fasa haɗa min juice ɗin kenan?" Ta wani dariya mai kama da murmushi ta ce, "A'a, zan haɗa maka yaya Aliyu, sai ka dawo." Ya juya yana faɗin, "To Kausar." Ya ja motar ya wuce, shi dai Kausar tana burge shi. Har ƙarƙashin ranshi shi dai yana son Kausar, ita ce irin matar da ya cancanta ya aura. Kwata-kwata ba ta ɗauki duniya da zafi ba. Ya wani murmushi lokacin da take ya lumshe idanunsa a daidai lokacin da ya hasko hoton fuskarta. Ƙarfe 3 daidai ya isa airport ɗin sanadiyyar cunkoson ababen hawan da ke kan hanyar. Can ya hango ta, tana zaune a kan kujerar da aka tanada a wajen domin zaunawa. Ga jakunkunan har guda biyu, gabansa ya yi mummunan faɗuwa, shi dai duk jarumtarsa yakan ragwance idan ya haɗu da Nafisa. Kyakkyawa ce ajin ƙarshe, fara tas, tana da siririn hanci da ɗan ƙaramin baki. Idanunta ba su da girma sosai, sun fi kama da kalar barci. Ta haɗu, an yi sa'arta sai dai ba a yi sa'ar hali ba, mace ce sangartacciya, an riga an shagwaɓa ta. Idanunta a tsaitsaye suke, ba ta ganin mutuncin kowa. Tun farkon zuwansa Kano Alhaji ke aikensa gidan, amma da zarar ya je sai ta dinga kunyata shi a gaban mutane. Ta ta tuntsirewa da dariya tana nuna ma ƙawayenta shi, musamman idan ya yi kwalliya. Ta yi ta kiran 'yan gidan tana su zo su kalli kwalliyar ɗan ƙauye. Har akwai ran da ta ce ma dadinta da ya dawo mata da shi gidan nasu don kawai ta dinga kallonsa tana cin dariya. Haka kawai ta raina shi, bai san me yasa ba. Gabansa ya sake faɗuwa lokacin da ya hango ta tana duba agogon hannunta. Ya ƙarasa da sauri tare da jan wata doguwar sallama. Da sauri ta ɗago tana kallonsa na wasu sakwanni tamkar mai karanta wani abu a cikin idanun nasa. Tunda take a duniya ba ta taɓa kallon idanun namijin da suka saukar mata da mummunar mutuwar jiki kamar Aliyu ba. Za ta iya wuni a haka tana kallon kyawawan idanunsa. Ganin ba ta da niyyar amsa masa sallama ya ce, "Ki yi haƙuri Hajiya, go-slow ne ya tsare ni." Ta ja wata sassanyar ajiyar zuciya ta lumshe idanunta ta buɗe ba tare da ta ce masa uffam ba. Ta ci gaba da kallon tsakiyar idanunsa, ya sauke idanunsa ba tare da ya yarda sun ƙara haɗa idon ba. Ya ce, "Ki yi haƙuri, ba da gangan hakan ya faru ba." Wani gajeren murmushi ta ja tana wasa da harshenta. Ba ta ce komai ba, hakan ya ƙara tilasta masa sake kallonta. Ta ja wani sakaran murmushi tana wasa da idanunta a cikin nashi. Ji yayi yana shirin faɗuwa, ya yi saurin dafa ƙarfen da ke kusa da shi. Cikin kiɗima kuma ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Za mu iya tafiya ko?" Cikin muryarta mai taushi ta ce, "Za mu iya zama a nan in har ka yarje min na ta kallon kyawawan idanun nan naka da suka fi kowane ido kyau a duniya." Maganar ta dirar masa tamkar a mafarki, ya ma rasa abin cewa, ya kasa kallonta. Ta miƙe ta zo har gabansa don har suna jin numfashin juna. Ta ce, "Na fahimci kai marowaci ne, amma mu je gida sai kai tsada na biya." Ba ta jira amsarsa ba, ta suri ƙatuwar jakar tata ta hannu ta yi gaba, shi kuma ya ɗauko akwatunan ya saka a cikin boot ɗin motar ya shiga mazaunin direba. Abin ya ba shi mamaki ganin ta shiga gidan gaba ta zauna. Ita da ya cancanci ta zauna gidan baya, ya bi ta ya ɗan saci kallonta. Aka yi rashin sa'a ita ma kallon nashi take. Ta kashe masa ido ɗaya, da sauri ya janye fuskar tashi ya soma yi wa motar key. Ya zungure ta suka yi gaba. Da hannu ɗaya yake tuƙin, ya ɗaura ɗaya hannun nasa inda aka tanada don ɗaurawa. Ganin haka ya sa ta yi saurin riƙo hannun nasa, ya yi saurin waigowa. Ta ce, "I like to see your face, please." Sauri ya mai da kallonsa kan titin inda Allah ya kiyaye da ya daki bayan wata babbar mota. Ya ce, "Ya salam." Ganin haka ya tattaro nutsuwarsa ya ɗaura a kan titin, suna isa gida ya buɗe ƙofa yana ƙoƙarin fita. Ta riƙo hannunsa cikin ɓacin rai ya waigo. Ganin yadda ta ga fuskar tashi ta canza ya sa ta sake shi tana wani ni'imtaccen murmushi. Ba tare da ya ƙara waigowa ya kalle ta ba ya gaba abinsa. ‘Yan gidan ne suka fito ana ta murna, ga Anti Nafisa, ga Anti Nafisa. Kowa sai murna yake, shi ko wani takaici ne ya ishe shi.
Ya ce, shin dama haka matan birni suke? Ko dan baya hulɗa da su ne ko a ƙauyen shi yasa bai fahimci ko dan baya hulɗa da su ne ko a ƙauye shi yasa bai fahimci hakan ba. Ya ce, kai ina, mata wasu ababe ne masu natsuwa, kawaici da kunya. To ya aka yi ta Nafisa ba ta da ko ɗaya? To ya aka yi Kausar ke da duk waɗannan? Abubuwan amsar da ke bawa kansa kenan. Ya shiga sashin momin nasu, ya ba ma 'yar aikinta muƙullin. Zai fice kenan ta fito ta ce, ina 'yar momin take ne? Aliyu ya murmushi ya ce, ga su can a waje Hajiya. Suka yi waje tare tana hango momin nata. Ta sa ihu ta kanta ta rungume ta sai murna suke. Shi kuwa kai ya sa ya raɓa zai wuce sai ya ji Kausar na faɗin, Yaya Aliyu, Yaya Aliyu, cewa fa kai na haɗa maka za ka dawo ka ci. Ya murmushi yana kallon kyakkyawan sanyin yarinyar na tafiyar masa da hankali. Ya waigo yana murmushi ya ce, I'm sorry Kausar. Mancewa ne, mu je. Da murna ta suka jera dining ɗin kicin ɗin, ta kai shi ta zuba masa komai. Sannan ta ja kujera ta zauna sai hira mai daɗi take masa. Har ya gama cin abincin amma hirar ba ta ƙare ba. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.